Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 27. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki Na Fito, wanda Maryam Obama ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Tari yake sosai, Bariki kuka ta fara tana faɗin, "Yarima, mai yake damun ka?" Tare da taɓa shi tana son ɗago shi. Hannun shi da ya sa a baki yana tari ya cire, ya fara ƙoƙarin ture ta alamar tabbar taɓa shi, amma jikin shi babu ƙwari ya kasa ture ta ɗin. Wani irin tari ya yi tare da yunƙurin yin amai, sai ga jini nan. Wani irin ihu ta saki mai ban tsoro tare da kiran, "Na shiga uku, Yarima, mai ya same ka?" Ganin jinin a bakin shi yana fita ya sa ta fita da gudu. Tana fita ta gafa da ta ce, "Dan Allah ku zo, Yarima zai mutu." Tana maganan tana kuka da ihu, "Ku zo, ku zo mu kai shi asibiti." Da sauri suka shiga, wasu kuma suka je faɗa ma iyayen shi. Ko da fadawa suka shiga, ganin Yarima suka yi a kwance na wani irin nishi, ga jini na zuba mai a baki. Da sauri suka ɗauke shi suka fita da shi. Suna cikin sa shi a mota, mom ɗin shi ta zo. Ganin halin da ɗan nata yake ciki yasa ta fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarima, mai ya same ka?" Lokaci ɗaya kuma ta sa kuka. Shiga motar ta yi da sauri suka nufi asibiti. Bariki kafin ta ƙaraso har sun wuce, don haka ta fara cewa sauran fadawan, "Mu je ku kai ni don Allah." Inda suka je, ganin kanta ko dan kwali babu yasa wasu kuyangi da ke tsaye wajen suka ƙaraso suna faɗin, "Allah ya taimaki gimbiya, ki koma ki saka mayafi sai a kai ki." Sai a sannan Bariki ta san a halin da take, da gudu ta yi ciki inda ta ɗauko mayafinta tana ƙoƙarin fita, wayar Yarima da ke ɗakin ya fara ƙara. Dole ya sa ta koma ta ɗauki wayar, babu sunan namba ne ke kiran shi. Har ya tsinke bata ɗauka ba. Fita ta zo yi, lokaci ɗaya kuma ta tsaya cak domin tunawa da abin da ya faru da Yarima, wanda tun da aka kira shi ta rasa gane kan shi har wannan abin ya same shi. Danna wayan ta yi ta nufi da nufin ta shiga ta ga mai aka turo mishi. Gani ta yi akwai passport. Shiru ta yi tana nazari, mai Yarima ya gani, ko dai wani ya faɗa mishi ko ni wace ce? Gaban ta ji ya fara faɗi, tunawa da kalaman da ya fara mata kafin ya faɗi. Wani irin kuka ta saki mai ban tausayi tare da faɗin, "Shikenan, shikenan, sun yi nasara, sun faɗa mai Yarima ko ni wace ce." Kuka take sosai. Lokaci ɗaya kuma ta fita da gudu inda ta ga mota na jiranta. Shiga ta yi domin a kai ta asibiti. Da yake fadawa sun san asibitin da suke zuwa, nan aka nufa da ita don suna da tabbacin can aka kai Yarima. Tana mota tana kuka. Kafin ka ce mai har labari ya bazu cikin masarauta, Yarima Aliyu ba shi da lafiya, rai a hannun Allah. Har wasu na cewa jini ke fita a bakin shi, halan amaryar shi ba budurwa ba ce, wasu kuma su ce ko dai wani abu ta yi mishi. Haka dai ake ta jita jita. Ko da kuyangin gimbiya Zinatu suka faɗa mata, cikin tashin hankali ita ma ta yi asibitin. Yarima Aliyu ko kafin a kai asibiti ya daina koda motsi. Ana zuwa aka emergency da shi, likitoci suka yi kan shi, aka fara duba shi tare da bashi taimakon gaggawa. Mam ta kasa zama sai kuka take, ga fadawa a wajen da yawa, kowa ya shiga cikin damuwa. Wasu daɗe ba sai ga Bariki ta ƙarasu tana kuka tare da faɗin, "Mom, ina Yarima, ina Yarima?" Mom ɗin riƙe ta yi tare da rungumota, ta kasa ko magana sai shafa ma Bariki baya take yi alaman ta yi shiru. Suna cikin haka sai ga Zinatu ta zo cikin tashin hankali. Ganin Bariki wajen mom, ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce amaryan da Yarima ya auro. Da sauri ta nufi Bariki ta finciko ta tare da watsa mata mari tana faɗin, "Mai kika mai Yarima? Mai kika mishi?" Kuka ta saki Zinat tare da ci gaba da faɗin, "Wallahi idan wani abu ya same shi sai na kashe kiwa." Mom sai yanzu ta iya magana ta ce, "Zinatu, kina da hankali kuwa? A gabana kike wannan abin? Shi Yarima din ne ya ce miki ita ta mishi wani abu?" Cikin kuka ta ce, "Mom, daga ita sai shi, na san wani abu ta yi mishi." Mom ta ce, "Ya isa haka, please ki bar ni in ji da abin da yake damuna, ban san rigima." Ba da ke kam tun da Zinat ta mare ta take riƙe da wajen tana kuka, ko bata tambaya ba ta san ita ce uwar gidan Yarima Aliyu. Bariki ta san lallai ko ba a faɗa ba dole kowa ya yi zarginta. Abin da Zinatu ta faɗa gaskiya ne. Kuka ta yi ƙasa tana yi tare da fargaban kar wani abu ya sami Yarima, dan ba za ta iya jura ba. Kowa na cikin tashin hankali, ga doctors har yanzu basu fito ba, suna nan zaune, sai ga mai martaba shi da Hafsat sun zo cikin tashin hankali. Mom ganin mai martaba ya sa ta tashi ta nufe shi tana kuka tare da faɗin, "Ina jin tsoro kar Yarima ya mutu, aman jini yake yi, ina tsoro." Taushe mata baki mai martaba yayi tare da faɗin, "Ki daina faɗin haka Hafsat, ki daina faɗin haka." Hafsat ita ma kuka ta fara yi cikin tashin hankali. Daga kowa shiru yayi, babu mai rarrashin wani. Suna nan tsaye, ɗaya daga cikin doctors ɗin ya fito, suna ganin shi suka nufe shi tare.
Tare da faɗin, "Doctor, ya ake ciki?" Ganin mai martaba ya sa ce, "Ranka ya daɗe, wace ce Zainab a cikin nan?" Mai sauri mom ta ce, "Ga ta nan," tare da nuna Bariki. Ya ce, "Okay," tare da kallon Bariki ya ce, "Ta so mu je." Da sauri ta tashi ta bi doctor, kowa da abin da yake sakawa. Zinatu ta fara faɗin, "Mom, kin gani ko? Kin gani? Wallahi ita ce ta yi mishi wani abu." Kowa shiru ya kasa cewa ko da open, suna jira su ga ikon Allah. Ko da Bariki suka shiga, oxygen ɗin da aka sa mai Yarima yana ƙasa, alaman yana son ɗaukewa, kuma yana saka zero shikenan mutum ya mutu. Da sauri doctor ya ce, "Please ki mishi magana, sunan ki yake ta kira, please say something, kar ku rasa shi." Da sauri ta riƙe mai hannu tana kuka tare da faɗin, "Yarima, kar ka bar ni wani abu ya same ka. You know that I cannot live without you. Please Yarima, ka tashi, ka san ina son ka, kai ne rayuwana. Wallahi ba zan iya jura in ga wani abu ya faru da kai ba." Lokaci ɗaya oxygen din ya fara karuwa, alamar numfashin shi yana son daidaituwa. Likitocin ganin haka yasa suka fara kallon juna, alaman jin daɗi, an fara nasara. Bariki kuka take sosai tana faɗin kar ya mutu ya bar ta. Idan shi da ke rufe ya fara zubar da hawaye. Lokaci ɗaya numfashin shi ya daidaita. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ya ce ma Bariki, "Yauwa, komai ya yi daidai, mu jira mu ga kuma yanda abin zai kasance, amma muna buƙatar ki zauna har mu ga farkawan shi. Muna nufin kar ki bar asibitin nan har sai mun ga ya farka." Cikin kuka ta ce, "Babu inda zani, ina nan tare da shi." Doctor din fita suka yi, inda suna fita mai martaba ya ce, "Ya aka yi? Me yake faruwa da shi?" Ɗaya daga cikin doctor din ya ce, "Ya samu bugawan zuciya ne. Ina tunanin ya ga abin da ya bashi tsoro ko mamaki, kuma daga duka alamu abin da ya gani ko ya ji yana ɗaya daga cikin abu mai masu muhimmanci a rayuwar shi. Hakan yana faruwa, wasu ma rasa ransu suke. A gaskiya masu rasa ransu ma sun fi yawa, amma shi ya yi sa'a, ko in ce mun samu mun ceto rayuwar shi tare da taimakon Allah da kuma wannan baiwar Allah da ke ciki." Magananta da ya ji shine yasa zuciyar ta fara harbawa. Inda ba dan ita ba to gaskiya da sai dai ku ji mummunan labari. Don haka dole ta zauna da shi muga yanda Allah zai yi. Mai martaba godiya yi ma doctor din tare da faɗin, "Za su iya ganin shi? Sannan kana ganin zai tashi babu wani matsala?" Doctor ya ce, "Za ku iya ganin shi, amma please kar ku yi magana, sannan zai tashi insha Allah, inda yarinyar na kusa da shi kuma yana jin magananta a kusa da shi." Mai martaba ya yi ma doctor godiya, sannan suka shiga ɗakin. Ganin Bariki suka yi a zaune kusa da shi, hannunta na riƙe da nashi tana kuka. Kowa tsayawa yana mamaki irin wannan abin, musamman mom da mai martaba. Ita dama Zinatu ba ta shigo ba domin maganin da doctor ya sa ta ji wani iri tare da takaici. Mom ce ta karasa kusa da inda Yarima din yake tare da kamo ɗayan hannun shi. Fuskan shi ta yi fayau, ga hawaye a idon shi na zuba. Mom ita ma hawayen ne yake zuba daga idonta. Kowa da ke wajen ya tausaya mishi. Mai martaba ganin mom na son kuka mai sauti yasa ya kamo ta suka yi waje. Hafsa da Bariki suka zauna a ɗakin. Zinatu ce ta shigo ɗakin. Ganin Zinatu yasa Bariki ta tashi ta bar ɗakin domin irin kallon da ta ga Zinatu din tana yi mata, kuma ko babu komai ya kamata ta dan bata waje ta gana da mijinta duk da bai farka ba. Fita Bariki ta yi, tana fita mai martaba ya ce, "Zainab, ya kika fito? Ko wani abu kike buƙata?" Ta ce, "A Abba," cikin jin kunya, "na dan ba su waje ne." Mai martaba ya gane ta fito ne saboda Zinatu. Mom ta ce, "Zainab, bai kamata ki fito ba, maza ki koma, kin ji?" Ta ce, "To mom." Jiki a sanyaye Bariki ta shiga. Abubuwa sun mata yawa. Na farko tana zulumin mai aka faɗa mai Rima a waya, sannan mai ya gani, duk wannan abun suke faman mata yawo a kai. Ko da Bariki ta shiga, Zinatu fita ta yi. Bariki zama dai kusa da Yarima tare da kurama fuskan shi ido, har yanzu yana hawaye. Gaba ɗaya zuciyarta ta tsinke, shi dai har yanzu bai farka ba, to wannan hawayen fa? Kiran Hafsat aka yi a waya, ta tashi ta bar ɗakin tana fita kamar an ce Yarima ya buɗe ido. A hankali ya buɗe idon shi ya sauka akan na Zainab, wacce ita ma shi take kallo, tana murna tare da son yin magana, murna ya hana ta. Murmushi ya sakar mata tare da kamo hannunta ya riƙe tare da matse su. A hankali ta ce, "Yarima, ina son ka, I cannot live without you." Tana magana tana kuka. Ta ce, "I was scared with your condition." Ai hannun shi yasa ya rufe mata baki yana ƙoƙarin yin magana, ya tsaya alaman ya tuna da wani abu. Lokaci ɗaya ya sake mata hannun tare da faɗin, "Leave from here, I hate to see your face." Cikin kuka ta ce, "Yarima, Zainab ɗinka ce. Yarima, ni ce mai na."
Ya daka mata tsawa tare da riƙe ƙirjin shi ya ce, "I said leave from here." Su mom da ke waje suka shigo har da su Zinatu. Ganin Bariki na kuka, Yarima shi ma hawaye ne ke zuba idan shi. Gashi ya riƙe ƙirjin shi, kallon iyayen shi yayi tare da faɗin, "Mom, tell her to leave from here." Kowa kallon shi yake cikin mamaki. Da sauri Hafsat ta fita kiran doctor. Mai martaba ya ce, "Aliyu, matarka ce kake koranta? Mai ta maka?" Ya ce, "Abba, please tell her to leave. I don't want to see her face. Why am I still alive?" Daidai lokacin doctor ya zo, ya ce kowa ya bar ɗakin. Bariki da sauri ta fita tana kuka. Lallai ta tabbatar an faɗa mai Rima ko ita wace ce. Kuka take sosai tare da barin asibitin ba tare da sanin kowa ba. Bariki kuka take sosai tana tafiya a kafa. Tafiya take bata san inda take wurga kafarta ba. Ba komai ta ba ne a ranta sai yanda Yarima yake nuna tsanan ganinta. Ta tabbata abin da take boyewa, take burin in sun yi aure ta faɗa mai, wanda take burin sanar mai, an samu wani ya faɗa mai. Zama ta ya ƙasa gefen titi tana kuka cikin tashin hankali. Bata taɓa tunanin abubuwa za su caɓe mata haka ba. Tunda take shirya wannan abun, bata taɓa tunanin idan ta faɗa mai Yarima gaskiya dole iyayen shi su ma su san gaskiya. Tunda ta yi amfani da iyayen Bariki gaba ɗaya, da na sani take yi, wanda Hausawa ke cewa ƙeya ce. Da yake dare ne sosai, babu mutane sai motoci da ke faman wucewa, su ma motocin jifa-jifa suke wucewa, ba sosai ba. Bayan iyayen Yarima sun fito da su Zinatu, kowa da abin da yake sakawa cikin ran shi game da wannan al'amarin. Zinatu kam daɗi ya cika ta sosai tare da ayyana ma ranta lallai Yarima ba bajin ya samu matar shi ba, tunda har ya nuna baya son ganinta yake nuna mata tsana ƙarara. Ji take kamar ta ihu don murna tare da faɗin, "Da Gimbiya Amina ba ta yi bacci ba da na kira ta na bata wannan kyakkyawan labarin, amma Allah ya kai mu gobe." Sai wajen 20 minutes a waje sannan mai martaba ya ce, "Ina Zainab?" Nan mom ta kalli Hafsa ta ce, "Ina ta yi?" Hafsa ta ce, "Ni ma ban sani ba, mom." Nan mom ta tambayi fadawan da ke wajen ko sun ga inda ta yi. Ɗaya daga cikin fadawan ya ce ta fita, daga ganin alama kuma waje ta yi, don yanda ta fita da sauri tana kuka. Nan mom ta yi hanyar waje, fadawa suka bi ta, ita ma Hafsat bayan mom ta bi. Fita suka yi suna neman ta amma ba su ganta ba. Fadawa suka yi gaba suna duba ta. Wani daga cikin fadawan ya dawo da sauri yana faɗa ma mom, ga ta can a zaune a ƙasa tana kuka. Da sauri mom suka nufa inda take, tana nan zaune a ƙasa tana kuka mai cin rai. Mom ɗago ta yi tare da faɗin, "Zainab, lafiyanki kuwa zaki fito bakin titi ki zauna kina kuka?" Zainab bata ce mata komai ba domin har yanzu kukan take. Mom ta ce, "Maza ki zo, maza ku zo a kai ku gida ku je ku huta." Tare da kamo hannunta suka yi asibitin. Suna ƙoƙarin shiga sai ga mai martaba shi ma yana fitowa. Ganin shi yasa suka tsaya har ya karaso inda suke. Mom ta ce, "Doctor din ya fito ne?" Ya ce, "A'a, na zo in ga ko kun ganta, ashe ga ta nan, su zo a kai su gida, dare yayi." Da sauri Barik ta ce, "Ni zan zauna da shi." Mom ta ce, "Zainab, ki yi haƙuri ku je gida, gobe da safe sai ku zo, kin ji?" Kai ta daga, amma ba don taso ba, sai dai dan ba za ta iya musu da mom ba. Haka suka tafi gida ita da Hafsat da Gimbiya Zinatu da mai martaba, domin mom ce za ta kwana da shi, duk da sun so su ji mai ke faruwa in doctor ya fito, amma mom ta ce su je, babu wani matsala tun da ai ya farka. Ko da kowa ya fita, Yarima Aliyu ido ya lumshe tare da kwanciya yana mai jin zafin abin da ya gani. Doctor ne ya mishi yan dube-dube sannan ya ce, "Haba Aliyu, kana son sa ma kanka damuwa, please ka kwantar da hankalinka. An faɗa min you are a doctor, so na san idan na faɗa maka ka samu bugawan zuciya zaka san abin da ya kamata ka yi wajen cire ma ranka abun da ya razana ka." Yarima bai ko kalli doctor ba balle ya kula shi, sarautar ta motsa. Doctor ya ci gaba da faɗin, "Yarima, ka gode ma Allah, amma kana son Zainab ɗin nan da yawa." Allah ya Yarima Aliyu ya katse doctor da faɗin, "Ina son a sallame ni." Doctor ya ce, "Sallama?" Yarima Aliyu ya ce, "Yes, yanzu." Doctor ya ce, "A'a, ka bari ka ƙara samun sauƙi domin har yanzu baka dawo normal ba." Yarima Aliyu tashi da ƙyar ya zauna tare da faɗin, "Doctor, I am a doctor too. I know how to handle myself. And ka ce na samu bugawar zuciya, so zamana a nan bai da amfani. Dole in je gida, a nan zan samu nutsuwa." Dr. shiru yayi yana nazari maganan Yarima Aliyu. Gaskiya ne, idan mutum ya samu bugawar zuciya irin haka, is either an faɗa mai wani abu ko ya gani. So in ya duba ya ga abin is not true, a hankali zai fara samun lafiya domin ya samu nutsuwa. Yarima Aliyu tashi yayi jiki babu kwari kamar zai faɗi, yayi sauri ya riƙe hannun doctor ɗin.
Doctor ɗin ya ce, "Ka yi a hankali, ka zauna, let me call your parents su riƙe ka." Taimaka ma Yarima ya zauna yana cije baki alaman yana jin jiki. Yarima Aliyu ba komai ba ne yasa ya ce a sallame shi sai dan yayi magana da Zainab Bariki akan yaudarar da ta mishi, an baya jin zai yi accepting ɗinta a matsayin mata, matar da ta gama watsewa a duniya, kowane namiji ya santa. Buɗe ƙofar da aka yi yasa ya ɗaga ido da yake zubar da hawaye ganin mom da ya fadawa nan. Doctor ya ce su taimaka su kai Yarima mota. Kama shi suka yi suka fita. Mom kallon ɗan nata take cikin tausayawa. Bayan an fitar da Yarima, mom ta kalli doctor ta ce, "Ni dai ban so ka yarda ya koma gida ba, ina jin tsoron kar wani abu ya sake samun shi." Doctor ya ce, "Kar ki damu, a gidan zai fi samun nutsuwa. Idan mutum ya yi irin haka kika ga ya ce yana son tafiya, akwai abin da yake son tabbatarwa ne wanda shine yasa ya fada irin wannan matsalan. Sannan komai ya faru, call me." Mom godiya ta ma doctor sannan ta fita. Bariki bayan sun karasa gida, gefen da aka kai ta nan ta shiga bedroom ta yi kai tsaye ta zauna a ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita. Wani Yarima da ke hannunta ta yi ƙara alama an turo mai saƙo. Ajiye wayar ta yi a gefe. Tabbas ta san wannan ba komai ba ne tunda tun farko ta zaɓi saba ma Allah, dole ta ga bacin rai. Dama duk wanda ya kauce hanyar Allah kuma ya san ya bar hanya mai kyau, dole ya haɗu da ukuba tun a duniya. Ita Allah na son ta da rama tun da har ta gane da ta kuma yi nadama. Sai dai irin hanyar da ta sa kanta, koda ka yi nadama sai an samu masu goranta maka. In baka yi wasa ba har ta jikokinka sai an yi musu gori da faɗin ai kakarsu tsohuwar karuwa ce da ko kuma a yi ma 'ya'yanki a ce ai uwarsu karuwa ce. In ta yi aure ta miji laifi ya ce ta biyo halin uwa, ta sha nono. Kai, wallahi rayuwar bariki ba ta yi ba ko kaɗan. Kuka ta ƙara saki cikin jin zafin bata rayuwarta da ta yi, duk da ƙaddara ne ya same ta wacce bata san yadda aka yi abin ya same ta ba. Gimbiya Zinatu kam tana shiga gefen ta waƙa ta kunna tana ta rawa cikin jin daɗi tare da faɗin First night ya zama ranar bakin ciki. Dariya ta saki cikin jin daɗi. Ko da su Yarima Aliyu suka iso gida, cewa zai nufi gefen Zainab, duk da mom ta so ya bita amma ya ki. Mom ba ta sa komai a ranta ba, ita ma ita a tunaninta da daji ya ce za shi wajen Zainab sai ta yi tunanin ko abin da ya mata da zai ke son bata haƙuri. Sannan a mota ta faɗa mishi abin da doctor suka ce, inda ba dan Zainab ɗin ba to da zai iya mutuwa. Fada na ƙoƙarin riƙe shi ya ce, "Nope, ku bar ni, zan iya tafiya." Zan tafiya yake da kyar har ya shiga cikin falon bai ganta ba. Mom ganin ya shiga yasa ita ma ta wuce. Ya rema bedroom din shi yayi, inda tun kafin ya karasa yake jin sautin kukanta. Bude ƙofar bedroom din yayi ya ganta a ƙasa tana rasgon kuka. A hankali cikin murya irin na marasa lafiya wanda yake jin jiki ya ce, "Wannan ba kuka kike yi ba." Jin muryar Yarima yasa ta yi sauri ta tashi tare da kallon shi tana mamaki ya aka ya dawo. Yarima Aliyu idan shi na kanta yana mata wani irin kallo mai kama da "I hate you." Ya ce, "Zainab." "Oh sorry, Bariki." Jin ya kira ta da Bariki ya sa zuciyarta ta tsinke gaba ɗaya. Abin da take zargi shine ya faru an faɗa mai Yarima. Katse mata tunani yayi da faɗin, "How dare you?" Shiru yayi cikin ƙunar rai, hawaye na zuba a idon shi ya ce, "Kin cuce ni, kin yaudare ni, an ina asibiti kin kuma bi na har ana faɗa min da ba dan ke ba na mutu. Me yasa kika zo? Me yasa ban mutu ba? I wish da mutuwa na yi, da na san zan ga irin wannan ranar. You play with my feelings, you all lies to me, you cheat me, kin maida iyayena yara, kin yi wasa da su." Da sauri ta ce, "Dan Allah Yarima, ka saurari." Ya ce, "Keep quiet, don't try to say anything, let me speak, you cheater." Bariki kuka take sosai. Yarima Aliyu ya ci gaba da faɗin, "Do you think I will trust you again? You break my trust." Da ɗan shiru ya yi sannan ya ci gaba da faɗin, "Zainab, I love you from the bottom of my heart. Why are you hiding your secret with me?" Tana ƙoƙarin yin magana ya ce, "I said don't try to speak, keep your mouth shut. I don't want to listen to all your lies again." Bariki kuka take na farko ga tashin hankalin halin da mijinta ke ciki, gashi ya hana ta yin magana. Yarima Aliyu ya ce, "But you don't cheat me, you cheat yourself. Zainab, I was shocked to see your picture with different men." Ido ya rufe yana hawaye domin takaicin abin da yake faɗa. Ji yake kamar zuciyar shi za ta buga. "I never expect that from you, Zainab. Me yasa kika bata rayuwanki? Nawa kike samu? Mai kike ji? Me yasa kika yaudare ni? Me yasa kika ɓoye min gaskiya? Ko ke wace ce Zainab? How old are you kwata-kwata da zaki bata rayuwanki just for money? Mai kika samu? Mai kika tara?" Da sauri ta ce, "Yarima, please ka saurare ni dan Allah." Tana maganan tana kuka. Ya ce, "I don't want to listen to all your lies. Komai naki ƙarya ne. Your love, your affection is all a lie." Shiru yayi hawaye na zuba.
Ka idan shi abin gwanin tausayi, sannan ya ci gaba da faɗan, "You break the trust that I have for you, Zainab. Kwata-kwata shekarun ki nawa har kin san ki samu iyayen ƙarya ki aurar da kanki da kanki? You fool us. Mai kika ɗauki aure? Do you think that marriage is a joke? Zainab, I truly love you. I won't accept you the way you are." Ihun da ta saki tana ba shi haƙuri akan ya tsaya ya saurare ta, ta yi mishi bayani akan duk wanda ya faɗa ya yi ne don ya haɗa su. Ta ce, "Yaman shiru, Habib zai miki ƙarya ne?" Cikin razana ta ce, "Habib?" Yarima ya ce, "Eh, Habib call me and tell me everything, all your plan. Zainab, I feel so sad when I hear the truth about you. Na yi takaici, you never love me. Habib told me you marry me only for money." Shiru yayi yana hawayen, can ya ci gaba da faɗin, "Kin aure ni don ki samu kuɗi, ba kya sona, wanda kike so yayi rejecting ɗinki, sai yasa kika aure ni don ki nuna mishi kina da wanda suka fi shi. After that he send me your picture." Matsawa yi kusa da ita, ya ɗauki wayar shi ya fara dannawa, nuna mata ya ce, "Waye wannan? Waye wannan?" Hotunan ta ne da Alhaji Madu, gashi tsirara ya rike ta, sai kuma wanda ta yi da Honorable Salis. Yarima ya ce, "Have you seen it? Okay, shi ma wannan it's all a lies ko shi ma wannan so ake a haɗa mu?" Jefa wayan yayi a ƙasa ta fashe. Idan shi ne yayi ja, ga zuciyar shi da ke faman ta farfasa, kirjin shi na mishi zafi. Ya ce, "You betrayed me. Who did I harm to deserve all this punishment? Ban kasance mazinaci ba, ban taɓa sanadin lalacewan wata ba. Waye matar da na aura? Kowa ya santa." Bariki kuka take sosai tare da tunanin irin cin amanan da Habib ya yi mata. Lallai don't trust anyone in life. Bakinta na rawa ta fara faɗin, "Yarima, na san ni mai laifi ce a gare ka. Don Allah ka ban dama, just once, I need to X. Ya ce, "I won't give you any chance to tell me another lies. Ƙaryan da kika yi min baya ya isa. My heart only beats for you. Tun a mafarki na fara son ki, but you never love me. You hurt me a lot. You marry me for money, not for love. Okay, even I won't accept you as my wife. You will live here as my servant har ƙarshen rayuwanki. Za ki zama mai min bauta. And I will make sure to hurt you the same as you did to me. And I promise to hurt you, ke da duk wanda kuka yi wannan abin, sai na ya punishing naku. I will make sure to make you regret knowing me in your life." Da sauri ta matsa kusa da shi tare da ƙoƙarin taɓa shi, ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Don't you dare try to touch me. Kar ki ƙara yunƙurin taɓa ni da wannan ƙazamin jikin naki." Ƙasa ta yi da gwiwowinta tana kuka tare da faɗin, "Yarima, call me with whatever name you like, I deserve it. Yarima, just once, please, ka saurare ni, please." Yarima ya ce, "Do you think zan ƙara sauraron wannan ƙaryan naki? Har da ce min kin sauke Alkur'ani? What a funny, kin dai hadda abin maza." Ta ce, "Yarima, is true, na sauke Alkur'ani tun I was 11 years. Please, Yarima, allow me to speak." Dan shiru yayi, kan shi na ƙasa yana zubar da hawaye, yana son Zainab, yana mata tsantsar so, but da ya san haka take da ya roƙi mutuwa, da ya roƙi Allah ya ɗauki rayuwar shi da ya san zai ga irin wannan mummunan rana. Jin ya yi shiru yasa ta fara faɗin. Yarima ya ce, "I said keep quiet, I don't want to listen to you. Zainab, even at once, kin taɓa tunanin irin yadda zan ji in na san gaskiya a kanki? Kin taɓa tunanin ya iyayena za su ɗauki abin in suka san ko ke wace ce? Zainab, mai kika ɗauki rayuwa? Mai yasa kika yi wasa da feeling ɗina? You don't love me." Wani hawaye mai zafi ya zubo mai, sannan ya ci gaba da faɗin, "Tunda ba kya sona, mai yasa kika aure ni? Zainab, inda kin faɗa min ba kya sona tun farko, kuɗi kike so, I will give you the money that you want. Ba sai kin yaudare ni ba kin aure ni ba." Kafin ya karasa abin da yake son faɗa ta fara matsawa kusa da shi, daka mata tsawa ya tare da faɗin, "Kar ki zo inda nake." Tari ya fara yi sosai. Da sauri ta nufe shi tare da rike shi tana buga mishi baya. A hankali tana kuka ta fara faɗin, "Yarima, I don't know that I have lies to you. Na ɓoye maka ko ni wace ce, na san wannan gaskiya ne, but Yarima, abin da aka faɗa maka akan son da nake maka ƙarya ne. Yarima, you are my life. Yarima, I love you. I cannot live without you." Tsagaitawa ya yi da tarin da yake yi tare da kallon idanta, ita ma idanta na kan nashi. Ta ci gaba da faɗin, "Yarima, son da nake maka shi ne ya sa na ɓoye maka ko ni wace ce, saboda ban son in rasa ka. Yarima, in zaka tuna, na sha kuka ina son faɗa ma wani abu, sometimes wani abu ya shigo ko ka katse ni. Yarima, I try to tell you who I am, but whenever I try to tell you, wani abu sai ya shigo. And Habib yana faɗa min in dai na gaya maka gaskiyan who I am, you will hate me and And leave me. Yarima, san da nake maka ba zan iya jurar rashin ka ba. Yarima, wallahi ina son ka, ina son ka. How I wish in buɗe maka zuciyata kaga irin son da nake maka. Yarima, please ka amshi kaddara ta, kar ka juya min baya kamar yadda mahaifina ya yi min. Wallahi Yarima, idan ka juya min baya zan iya mutuwa. Jin haka Yarima Aliyu ya yi sauri ya rungume ta, dukansu kuka. Yarima hawaye, ita kuma kuka mai sauti. Bariki tana rungume a jikin Yarima Aliyu ta fara faɗin, "Yarima, ni ɗaya mahaifina ya haifa. Ni ce 'yar mahaifina ta farko, kuma tun daga kaina bai ƙara samun haihuwa ba. Tun ina 'yar shekara 10 mom ɗina ta rasu. Lokacin na shiga gararin rayuwa gaba ɗaya, na tsani komai da ke duniya. Mahaifina babban malami ne a ƙasar nan wanda kowa ya san shi, ba ma ƙasar nan ba har ta ƙasashen duniya. Mahaifina malami ne mai sani sosai, sannan ɗan kasuwa ne wanda ya fice. Sunan mahaifina Sheikh Musa Monguno, ɗan Maiduguri ne. Sun yi auren soyayya da mahaifiyata tun a ƙasar Misira suka haɗu lokacin sun je karatu. Mom ɗita 'yar Sokoto ce. Soyayya mai ƙarfi ya shiga har ta kai da aure. Tunda mom ɗina ta rasu, mahaifina bai ƙara tunanin yin aure ba. Shi ya ci gaba da kula da ni har na yi hadda da sauke Alkur'ani da sauran littattafai. Lokacin ina shekara 11 a duniya ina karatun boko, kuma nawa dad ɗina yake min tare da taimakon mai aikin mom ɗina, wata tsohuwa wadda na ɗauke ta kaman kakata, nake kiranta da Umma. Dangin mahaifina sun dame shi akan ya ƙara aure domin zaman shi haka ba mai yiwuwa ba ne. Ya nuna musu babu tsarin ƙara aure a ran shi domin bai yarda ya yi aure ya ba da riko na wajen matar da ya aura ba, domin yana matuƙar jin tausayi na. Ya nuna musu umma na kula da ni, baya buƙatar ya auri wata mata, ko da zai aure ya ce sai ya aurar da ni shine zai samu nutsuwa. Haka ne suka bar shi. Ina shekara 15 a duniya umma ta rasu. Na ji mutuwar umma, ina tunanin na fi jin nata akan sanda na ji mutuwar mom ɗina, har sai da na kwanta a asibiti. A lokacin na ƙara yarda ba mutuwa ake makuka ba, shakuwa ce da sabo ake makuka. Haka na ƙara fadawa cikin gararin rayuwa tare da kaɗaici. Mahaifina yana matuƙar jin tausayi na. Bayan rasuwar umma, family ɗin dad ɗina suka ƙara taso mishi da maganan aure. Wannan karan ba su mishi da wasa ba, kusan duka yan uwan shi suka haɗu har da maman shi, wato kakata, tunda mahaifin shi ya daɗe da rasuwa. Dole yasa ya amince ganin yadda suka nuna mishi fishinsu akan ya ƙara aure. Wata 'yar uwar shi aka aura mai mai suna Falmata, wacce mijinta ya rasu ya bar mata yara biyu mata. Ganin abbana yana da kuɗi yasa aka ce zai iya riƙe yaran, don haka tare aka kawo ta da yaran gidan dad ina da ke Abuja. Falmata tana nuna min so sosai, ba ta bari ko da kuda ya taɓa ni. Mahaifina ya ji daɗin hakan, sannan komai zai mana tare da yake tare yake mana da ƙananan yaranta. Haka dai rayuwa ta ci gaba. Dad ɗina wata rana ya ɗauke ni muka je bank aka buɗe ma account. Gaba ɗaya kuɗin da mom ɗina ta bari aka sa min kuɗin masu uban yawa, a lokacin kusan miliyan 20, banda kadarorin da ta bari tare da gidan gona wanda kullum cikin samun kuɗi na yake. Komai na mom ɗina dad ɗina ya ce ya sa cikin account ɗina za a dinga sawa. Na nuna ma dad ɗina da ya bari a wajen shi, amma ya ce a'a, in riƙe hakkina ne. Mahaifina yana nuna min tsantsar so sosai har baya iya ɓoye son da yake min gaban kowa. Kullum maganar shi ni tare da faɗin irin tausayina da yake ji. Dad ɗina yana yawan zuwa gari gari wa'azi da ƙasashe. Ganin matar shi tana kula da ni yasa ya yarda yake tafiya ya bar mata ni. Lokacin da nake shekara 17 komai nawa ya fito, kyau diri, kirjina, komai nawa daidai, tubarkalla. Falmata duk ƙawayenta kana kallon su zaka gane 'yan duniya ne, sannan ba sa zuwa gidan sai dad ɗina baya ƙasar. Wata rana ina ɗaki, na fito daga wanka, daga ni sai tawul, ina zaune ina shafa mai, sai ga Falmata ta shigo. Da sauri na tashi ina ƙoƙarin in ɗauko abu in rufe jikina a kai, rashin sa'a tawul ɗin ya faɗi gaba ɗaya. Idan Falmata na kaina, da sauri na shige toilet na rufe ina kuka domin na ji kunya sosai ranan. Ranan dai a ɗaki na wuni ban ko leƙo ba. Washe gari na fito, da yake lokacin ina zana WAEC kuma ranar shine paper na na ƙarshe. Na fito za ni school cikin jin kunya, sai ga Falmata ta zo ta riƙe min hannu tare da faɗin, "Haba Zainab, me yasa tun jiya kika ki fitowa? Ni fa mamanki ce, ki yi haƙuri da na shigo ba tare da yi miki knocking ba." Tunda ta riƙe min hannu sai wani mummurzawa take kaman filo ta riƙe. Ganin zan yi latti gashi tana ta wani shafa min hannu yasa na ce, "Ummi, zan yi latti." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Mu je in raka ki mota." Har mota Muka je ta sa ni tare da faɗa ma direba ya kai ni a hankali. Tun daga ranar in dai Falmata za ta min abu sai ta taɓa ni, ban taɓa zarginta da wani abu ba. Duk tunani na tana yi ne saboda in saki jiki da ita. Domin tun da abin nan ya faru nake jin kunyanta sosai. Haka za ta yi ta jana da fira, ni gashi ban cika son magana ba. Wata rana da dina ya je Saudiya umara, ina ɗaki ina karanta wani hadith, daga ni sai kayan bacci a jikina kawai Falmata ta faɗo ɗakin. Dama kwana biyu ban cika bari muna haɗuwa ba, in ma mun haɗu nesa nesa nake da ita domin ban san yadda take yawan taɓa ni. Ganin ta shigo ɗakin yasa na tashi da tsaye domin ta ban tsoro irin kallon da take min. Nufo ni ta yi tana yar murmushi tare da faɗin, "Baki bacci ba har yanzu?" Dan murmushi na yi tare da faɗin, "Eh Ummi." Matsowa ta yi gab da ni tare da min wani irin kallo da yasa gabana ya fara faɗi. Ta ce, "Zainab, na zo ne mi wata magana wacce nake fatan zaki amince min." Cikin rawar baki na ce, "Eh Ummi, insha Allah." Shafa min fuska ta yi tare da faɗin, "Yauwa my daughter." Dan ja baya na yi kaɗan, murmushi ta yi tare da matsowa kusa da ni ta janyo ni jikinta ta rungume na har ina jiyo sautin ajiyan zuciyarta. A hankali ta ce, "Zainab, please, ina son ni da ke mu dinga biya ma juna buƙata. Wallahi son ki ya kama ni, dan Allah ki yarda ki ban haɗin kai." Da sauri na fara ƙoƙarin ture ta amma na kasa domin ta yi min riƙo sosai. Bakin da take ƙoƙarin kaiwa nawa, ina kuka ina ture ta har Allah ya ban sa'a na cije ta a hannu. Sauri ta sake ni na shige toilet na rufe. Kuka nake sosai tare da tsoro da mamaki. Dama Ummi tana yin maɗigo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar na tsorata sosai tare da ƙara jin tsoron duniya, tunawa da irin azaban da Allah ya tanadar ma masu yin maɗigo. Sannan zamanin Annabi Ludu an kifa duniya saboda luwaɗi da maɗigo. Yau shine Ummi take aikatawa. Tana ta da sanda malamin sa yake musu wa'azi akan masu aikata maɗigo da luwaɗi, inda ya ce maɗigo ko luwaɗi babban zunubi ne a musulunci, wanda za a iya cewa idan aka cire shirka da kafirci to yana iya biyo baya. Sannan hukuncin wannan mummunan aikin luwaɗi ko maɗigo yana kusan daidai ne da mutumin da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kun san hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi girman abin da yake jin tsoron shi akan al'umma ta shine aikin mutanen Annabi Lut. Menene aikin mutanen Annabi Lut? Shine luwaɗi da maɗigo. Allah ya tsare. A wani hadisi so uku a jere manzon Allah yana tsine ma wanda yake aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine ma wanda yake aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wanda yake aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wanda yake aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Asara da taɓewa ta gama tabbata akan mutumin da manzon Allah ya jera mai tsinuwa har guda uku akan shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda kuka same suna aikata irin aikin mutanen Annabi Lut to ku kashe mai yi da wanda ake yi da shi. Sai dai a cikin hadisai ana samun rauni da wanda bai inganta ba. Sannan malaminmu ya ƙara da cewa duk mai aikata luwaɗi ko maɗigo hukuncin shi in dai aka kama su, wasu sun ce a jefe su, wasu kuma sun ce a ƙona su, wasu kuma sun ce a sami bene ginin gidan sama wanda ya fi tsawo a jefo su, a ta musu haka har sai sun mutu. Wallahi mu ji tsoron Allah, 'yan mata da samari, kun ji wannan babban laifi ne wallahi, masu yi kutuba. Bariki kuka take sosai tare da tsoron Falmata. Lallai asara da taɓewa ya tabbata a kanta aikata lesbian. Kuka take sosai tare da burin dad ɗinta ya dawo ta faɗa mai. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku yi mana sharing, sannan ku mana subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.